A 100, a 100 ina ɗiban 20, 30 a cikin nasa.
Kowa aka ce da yanda yake acting ɗinsa. Wani in zai yi acting ko yanzu ko kuma yanzu ya fara fim, wani za ga yana tafe ma yana kwatanta acting, wani za ga madubi yake sawa a gabansa ya yi kuka, ya murmushi, ya waye ya waye. To kai naka salon da wanne ka fara?
Gaskiya ni dai nawa salon kawai ni dai zuwa ne na fara, kuma farawar da na yi kawai Allah na bawa zaɓi. Na bawa zaɓi, na ce kawai ya taimake ni, dan ranar da zan fara ma akwai addu'a da na yi daga sanda zan fita daga gida. Na ce ana arilla ana urilla, ana azilla ana uzilla, ana azlama ana uzlama, ana ajahila ana ujahila. Wannan addu'a ce ta shugaba in zai fita: kada ka bari, kada Allah kada ka bari a zalunce ni, Allah kada ka bari in zalunta, Allah kada ka bari ne wani hasada, Allah kada ka bari a yi mun hasada, Allah kada ka bari in jahilci wani, Allah kada ka bari a jahilce ni. Duk wannan addu'o'in ne ni shi na yi kawai tunda na fito, kuma Allah ya taimake ni, Allah ya dafa ni. Ba abin da zan ce wa Allah sai godiya. Kawai ni lamari na kawai na san da ka Allah ne.
Anewa kallon yan fim yan iska ne, duk wani iskancin a ɗauko sai a ce yar fim ce, yar ɗan fim ne. Ya abun yake? Shin da gaske ne ko ko a'a shaci faɗi ne na mutanenmu?
To, ka san duk yan fim ko kuma kowa kake gani, kowa akwai tarbiyyarsa, kowa akwai yanda yake. Kaga tunda ni dai ba wani shiga nake ina gogayya da yan fim ba. Ka gani duk irin wannan sai dai in ji ana faɗi, ni dai ban ga wanda zan iya cewa wai ga wani alama zan ce wai wani ɗan iska ba ne ko wani wacece. Kawai dai zaka haɗu da mutum, in ka haɗu da shi zai ma faran faran, za ku gaisa, zai nuna yana ƙaunar ka, yana son ka, kai ma za ka nuna kana ƙaunarsa, kana son sa. Ta yaya za ka gane cewa yana ɗabi'a mara kyau ko yana yin mai kyau? Ba za ka gane ba. In an haɗu a gurin aiki ne na shooting, an yi an gama. Ni fa na fi gane rayuwar loko.
Eh, kai dai kawai kana loko.
In sha koko, in ci tuwo, in ci dambu, in ci ɗan wake, in ci nama, in ci kaza, in ci waye, duk abin da ya samu ci nake. Ni kawai ɗan gargajiya ne, a loko nake. In ta kama in ɗauko littafi na in karanta, ta kama ma in shiga wani ajin tun da shi na gada. In je in ɗan yi karatu, in biya yara irin kamar a ba ta sa ja ha ha da za ra sa sa sha ba ɗa a ga ƙa ka la ma na ha wa ya. Ma'ana in koya musu baƙi ƙananan yara. Ina yi irin wannan, ina ɗan yi in ta kama, ko yanzu ta kama ina zuwa ɗan kokkoya wa yara irin wannan, tunda shi na gada. Karatu ni koyarwa na gada, don ita na gada, babana ita ike yi. Babu dare, babu rana, babu safiya, babu dare, babana ba shi da wajen majalisa, makaranta ce, masallaci, sai gida an ba abin da zai. Kaga abin da na gada kenan.
Ka gada
Kaga ni dan loko ne, kaga ba zan iya gane ya mu'amalar wasu yan fim take da yawa ba, saboda ban yi gogayya da su yanda ya kamata ba.
Waƙoƙin nan da ake na zamani, kai ma za ka yi su nan gaba ko ko a'a kana yi ma?
Ah, jiya muna aiki. Kamar jiya muna aikin fim na a duniya. Muna wani ɗan aiki kawai sai da assistant director na a duniya. Kawai sai yake cewa, ai ku yaron malam, zan ma wata waƙa. Zan sa ma mata biyu. Ka juya wannan kai mata baiti, in ka juya kai wannan baiti. Haka yake nuna da kansa, iya nuna kai wannan baiti. Nace masa, a to normal ne, in ka kawo ai ni ba a shirye nake. Da abin da aka kira na yi zan yi. Kawai shi ne.
Ya kake da masoya a hanya in ka fito? Ka san wani ɗan fim ɗin za a gan shi a ce lagawa ne, sai ka je ya tsaki ya ce a kar a dame shi, a tafi a bashi waje. To ya kake da naka masoyan?
Ai billahi allazi la ilaha illa huwa, masoyi masoyi ba na raina shi duk kankantarsa. Wallahi ko ƙaramin yaro ne ɗaukarsa nake yi, babarsa ta bani, in ma bata bani ba in cicciɓe shi ai mun hoto ko tafiya nake. Wallahi ni in dai yaro ta ce kai ga wane yana son kaza kaza, sai na ɗauke shi an yi hoto. Kuma ni ba na raina masoyi. Saboda ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, ya ce jama'atin rahamati. Ai jama'a rahama ce, kuma kurba kuma in ka bar su kafirci ne. Da haka ai jama'a su ne komai. Wallahi wallahi duk kankantan masoyi ba na raina shi, duk kankantarsa zan je in ga in sun kai su 10 ko 20, kowa yana ba shi hannu mun gaisa. Wanda yake ji na in ya taba gani ya sani, tunda na san akwai magoya baya, akwai kuma wanda za su saurari gidan TV nan sosai su kalla, su ma za su ƙara ba da shaida ta a kaina. To don haka ai ata haddisu bi ni'matillahi shukura. Bayyanar da ni'imar Allah, Allah ya ma wata ni'ima ka ce ai Allah ya bani kaza, ni da ba da kanan ba kaza kaza, bayyanar da ni'imar Allah ai godiya ce.
Gaskiya ne.
In ka bayyana da ni'imar Allah da yi maka, ai kaman ka gode masa ne, sai ya ƙara ma. To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Wani farin ciki ka ji da aka ce tashar DZ Hausa TV sun zo suna interview da kai har gida?
Gaskiya dai na ji daɗi sosai. Wannan shine karo na farko da aka biyo ni har inda nake. Kai, har inda nake ma, yadda na bar inda nake na tafi wani guri, kuma aka biyo ni har inda nake. Aka zo har mazauni na aka yi hirar nan da ni. Dan gaskiya dai wannan shine na farko, ba zan taɓa mantawa ba. Dan haka gaskiya gaskiya na ji daɗi. Daɗin ma in na gaya ma shi
Ba zai misaltu ba kenan.
A kanka ba zai ɗauke shi ba. Na ji daɗi fiye da inda kake tunani.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
To inda rabbana, inda rabbana.
Na ce ai da rabbana ba wahala.
Gaskiya ne.
Ka sa Allah a cikin lamarinka, ya za ka wahala?
Wallahi ba wahala. No wahala. To yanzu a ƙara gaya masu kallon naka sunanka.
Ni yanzu sunana Balaraba Musa Aminu Ɗan Dago, ma'ana wanda ake kira na da yaron malam ko yaron lamma a cikin fim ɗin a duniya, a zahiri kuma ɗan malam.